Mu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Husairfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa. Wannan littafin shine aka sa ma gasa idan ba ku manta ba. A ƙasan wannan bidiyo ɗin, a comment section, za mu ajiye namban wayan da mutum zai yi tagging ɗin mutanen shi da za su danna ma tashar nan subscribe su 10. Gasa ta farko kenan, wanda zai ci ₦5,000. Sannan idan aka fi shi yin comment, ba shi bane na farko. Wanda ya fi yin comment shine na farko. Sannan a cikinsu duka sai sun yi tagging ɗin 'yan uwansu da su 10 wanda za su danna ma tashar nan subscribe, sannan su turo ta, su yi screenshot su turo ta namban wayan da za mu sa a ƙasan comment section ɗin wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaba ɗaya ba zai wuce shekara 23 zuwa shekara 24 a duniya ba, amma yana da girman jiki na abin mamaki. Chief of Army Staff, wato shugabar rundunar sojoji ta Najeriya. Ibrahim Khalil Ibrahim, Yaya Himo. Fesar da iskar bakinsa yayi yana sauke numfashi a hankali, kana ganinsa kasan yana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Tsawar da aka yi a kansa ya sa shi buɗe ido kamar bai so ba kafin ya taɓa baki. Kallo ɗaya ya yi wa mutumin da ke tsaye a kansa, ya janye idanunsa. Mutumin ya sara masa tare da ƙamewa ya ce, "Morning, sir." Banza ya masa. Lura da hakan kuma ya sa escort ɗin ƙara kamewa ya ce, "Sir, kiran gaggawa daga layin family." Ware manyan idanunsa ya yi, kana ya miƙe ba tare da ya yi magana ba, ya amsa wayar ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Yana zuwa ya kwanta saman bed tare da rufe idanunsa kamar wanda bai san magana. Murya can ƙasa ya ce, "Assalamu alaikum." Safa na jin muryar Yaya Himo ta zame daga shirin ɗaurin auren da ake mata, ta nufi cikin bedroom da gudu har tana cire ɗaurin da aka yi mata. Kuka ta fashe da shi. Yaya Himo na jin kukar abar son nasa, ya yi saurin miƙewa zaune, kuma still kuma bai iya cewa komai ba. Ajiyar zuciya Safa ta sauke tare da cewa, "Himo, please come back to me. Ka dawo gare ni." Sai kuma ta sanya kuka, dukkan abin da take yana jin ta domin tsigar jikin shi har wani tashi take. Jikinsa ya ɗauki rawa. Idan a duniya akwai abin da ya tsana, bai wuce kukan ƙanwarsa tasa ba. Tsaya tsawa ya daka mata, "Ke dalla!" Shiru ta yi kafin ta ce, "Yaya Himo, he break my heart. Yanzu yanzu haka ana shirin ɗaura aure na ne. Yaya, I hate him. Please come back and save my life. Na tsane shi, yaya, ka dawo ka taimaki rayuwata. Wallahi mutuwa zan yi. My love, ka taimake ni. You are my father, kada ka bari a rusa rayuwata. Kai babana ne." Miƙewa ya yi tsaye ya shiga zagaye a falo. Jin shiru ya sa Safa cewa, "Yaya Himo, are you here? Kana tare da ni?" Shi kam shirin da ya yi yana tunanin kalmomin da zai haɗa su zama sentence ne. Har ya faɗa wa little sister ɗin tasa. Limshe ido ya yi yana fesar da numfashi a hankali kuma ya ce, "Kin ga, stop hide." Cikin kuka Safa ta kwashe komai ta faɗa ma yayan nata. Lokaci guda idonsa ya sauya. Wani ruwa-ruwa yake gani. Jikinsa na rawa ya shiga motsa bakinsa ya ce, "I'm on my way." Yana faɗin haka ya ɗauki waya da pickup ya ɗaura saman kansa da sauri da sauri. Kamar zai tashi sama ya nufi wajen bedroom ɗin nasa. Yana fita escort ɗinsa suka ƙame tare da sara masa. Bai ko kalli inda suke ba. Ya tan bare ya tanka su. Yana tafe ya zura hannayensa a cikin aljihun, gaba ɗaya ya manta da kayan da ke jikinsa. A gaban wata mota ya tsaya, wani soldier ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Yana shiga Yaya Himo ya ce, "Airport." Suna zuwa airport aka tanada wani private jet. Shi ɗaya ne zai sai escort ɗinsa. Ba ɓata lokaci jirgin ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya. Mutane sun halarci ɗaurin auren Safa da Alhaji Safwan. Malaman ɗaurin auren na cewa, "Alfatiha." Yaya Himo na shigowa cikin wajen.
Yayin Himo na shigowa harabar da ake ɗaurin auren, escort ɗinsa yana bayansa, yana sanye da wata red ɗin armless wacce ta bayyana six pack ɗin jikinsa. Rabin breast ɗinsa suna waje saboda buɗewar da ƙirjinsa ya yi. Sai army colour ɗin long jeans ya sanya, duk hannayensa a cikin wandon, a jihun wandon, yana fesar da numfashi. Idanunsa ƙur akan Abban Arman wanda fuskarsa ke cike da farin ciki sai gaisawa yake da mutane. Zara hannu guda yayi daga cikin wandonsa ya gyara zaman P-cap ɗin kansa. Da ya tabbatar da cewa an riga an ɗaura, sai kawai ya bayar da zafi-zafi ciki ya fara takawa, ƙafafunsa na zuwa cikin gidansu. Tsaki ya ja a bayyane saboda ganin escort ɗinsa da ya ji cikin zafin nama ya juya yana kallon su ya ce, "Wai uban me za ku yi min ne?" Hi! Ɗaya daga cikinsu ya sara tare da kamewa ya ce, "We are sorry, but it is our responsibility." Cikin tsawa ya ce, "Uban uban responsibility ɗin. Dalla ko ɓace min tun ban ɓalla mutum ba." Yana faɗin haka ya juya da sauri ya ci gaba da tafiya. Hannunsa ya sanya ya buɗe ƙofar farko ta shiga gidan kafin ya ƙarasa buɗe ƙofar da za ta sada shi da babban falon ƙasa. Tun a downstairs ya fara jiyo kukan Safa da kuka da dukkan ƙarfinta. Runtse idanunsa, zuciyarsa cike da tsanan Abban Arman. Lokacin farko kenan da ya ji ya tsani mutum, idanunsa har wani ruwa-ruwa yake. Cikin zafin nama ya fara hawa upstairs ɗin. A babban falon sama ya samu Anty Suwaiba da Ummi. Yana shigowa Ummi ta sauke ajiyar zuciya. Ganin Yahimo ya sa ta ji sauƙin abin da ke damunta. Idanunsa akan mahaifiyarsa. Yana son ya je ya rungume ta, amma ganin Anty Suwaiba ya sa kawai ya ɗauke ta tare da ƙarasawa cikin falon. Yana shiga Ummi ta miƙe tsaye tana sakin murmushi na jin daɗin ganin sa. Ta ce, "Welcome farin ciki na." Idanunsa a rufe ya kama hannunta tare da janta zuwa cikin part ɗinta da kansa ya sa hannu ya murɗe handle ɗin ƙofar ya fara shiga da Ummi, sannan ya shigar da ƙafarsa ya yi ɗakin ƙofar. Ji kake garam ya rufo ƙofar da ta rufe da kanta. Launin idanunsa sun kaɗa da sauyawa, yana sanya idanunsa cikin na mahaifiyarsa, da sauri ya faɗa jikinta yana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Cikin ƙasa da murya Ummi murmushi ta yi tana tuna zallar farin cikinta na ganin jarumin ɗan nata. A hankali ya zame jikinsa yana shafa cikinsa. "Ummi, what is going on?" Jim ta yi kana ta shiga bashi labarin abin da ya faru kawo yanzu da aka ɗaura auren Safa da Abban Arman. Idanunsa a lumshe ya ce, "Akwai kisa kawai ki sa albarka Ummi. Ki rabu da shi, zai gane ba shi da wayo." Cire masa hula ta yi ta ce, "Ya Himo, ba za ka gane ba, ina tsoron Abban Aryan da Safa. Kai babba ne, ba zan ɓoye maka komai ba. Abban Safa is too young. Amma Safa is too young. Ba za ta ɗauka buƙatar Abban Aryan ba," ta faɗa tana shafa kansa. Ajiyar zuciya ya sauke ba tare da kuma ya yi magana ba, ya amsa P-cap ɗinsa a hannun Ummi. Kana ya fice daga bedroom ɗin yana fesar da iska daga cikin bakinsa. Da sauri ya nufi part ɗin Safa, yana zuwa ya ɗaura hannunsa saman handle ɗin ƙofar kana ya tura. Runtse ido ya yi saboda gunjin kukanta da ya daki zuciyarsa. A hankali ya maida ƙofar ya rufe, kana ya jingina da jikin ƙofar yana lumshe idanunsa. Tsayawa Safa ta yi da kukan saboda ƙamshin turaren da ya sanya da ta jiyo, tana ɗagowa ta gan shi tsaye hannunsa harɗe a saman ƙirjinsa. Ta rufe idanunta kamar mai tunani, da sauri ta duro daga kan bed ɗin tana zuwa wajensa ta rungume sa tana ƙara sakin kuka tare da faɗin, "Yaya Himo, ban so, dan Allah kada ka bari a tafi da ni gidansa." Bayanta ya shiga bubbugawa, a hankali ta fara sakin ajiyar zuciya. Sai da ya ji ta shiru kana ya zare ta daga jikinsa yana ware mata manyan idanunsa kafin a hankali ya kama hannunta Gently kuma ya fara tafiya cike da kuzari yau irin ta lafiyayyun mutum. Zaunar da ita yayi, shi ma ya zauna, so yake ya ce "Little sis", amma kalmar ya gagara fita daga bakinsa. Sai motsa jajayen leɓɓansa kawai yake yi. Natsuwa da tausasa harshe ya ce, "Look Safa, it is too late to cry. Ba dai baki son sa ba?" Da sauri ta ɗaga masa kai, "Ni yaya Arman nake so." Yana jin kwatankwacin bugun zuciyarsa. Ya ce, "Okay, alright, zaki same shi as you wish. But in one condition." Da sauri ta kalle ta ta ce, "Me kenan, ya Himo?" Ware idanu yayi ya kwaɓa fuska ya ce, "Kai kai yaya Himo, ni fa idanunka tsoro suke bani." Miƙewa tsaye yana faɗin sai kuma ya tsaya a inda yake ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Safa, ki yi biyayya wa Baffa, ki ɗauki zaman da zaki yi a gidan Abban Arman kamar kin yi ne domin Baffa. Lokaci ya ƙure, I cannot do anything. Amma zan bashi lokaci na ga kalmar so da yake shiru son da yake." Shiru yayi yana maida numfashi saboda ya daɗe bai yi magana mai yawa ba. Shafa kansa yayi ya ce, "You love Arman, right?" Da sauri ta ce, "Yeah. Da gaba ɗaya zuciyata." Gaba ɗaya ya juya yana ƙare mata kallo from head to toe. Kalmar "with all my heart" ita ta bashi mamaki, shi sam bai yarda da wata soyayya ba. Hasali ma baya gabansa, amma ƙaramar yarinya like Safa har ta san ta ce tana son wani da dukkan zuciyarta. Lallai soyayya ma ta zama abin da ta zama. Shi yasa ana aure ana gantalewa. Aure yake gantalewa, wata ko wata 2 bata rufewa yake rushewa. Shi yasa dai ƙungiyar Woman Power ta shiga lamarin mata. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya janye idanunsa daga kanta yana ɗan lumtsa idanu ya ce, "Okay, obey your grandpa, ki bar min komai idan kina son mu zauna lafiya. Na shige miki gaba, stop crying, okay?" Murmushi ta saki domin ta san yayanta zai share mata hawayenta. Cikin farin ciki ta ce, "Love you so much, ya Himo. You are the best brother. Allah ya baka mata ta gari." Taɓa baki yayi ba tare da ya ƙara cewa komai ba, kamar yadda bai ƙara kallon ta ba ya fice daga bedroom ɗin. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya ba mu sa'a ya kai mu da rai da lafiya. Ni ce taku Umma Arfat. Kada ku manta, a gasar mu wanda ya fi kowa yin comment har shi ya zai zo na ɗaya. Fatan alkhairi. A ƙasan bidiyo ɗin nan kuma za ku ga namban da za ku yi screenshot ku tura. Duk wanda ka sa ya subscribe, to ya turo maka da screenshot, sai ka turo ta namba. Ni ce taku mai Umma Arfat. Allah ya ba mai rabo sa'a.